To the Jala Hausa Novel. Please, duk sabbin zuwa channel ɗin nan su danna mana subscribe, sannan su danna alamar kararrawar sanarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Gobe na kashi na shida. Buɗe ƙofar falon ne na shigo, na mai da ƙofar na rufe, na jingina a jikin ƙofar ina fashewa da wani kuka mai ƙarfi. Gaba ɗaya na rasa abin da zan yi. Maganar mahaifiyata zan bi ko kuwa abin da nake ganin yafi? Momi, kuka kike? Adnan ya tambaya, daga shi har Aiman kallo na suke yi. Ba kuka nake ba. Gashi na hawaye yana zubo miki? Kaina ne yake ciwo. Na faɗa ina ƙirƙiro murmushi tare da share hawayena. Na miƙa musu hannu sai suka zo suka zauna a kusa da ni, ni kuma na shafa kansu. Sannan na ɗaga kaina na kalli Namra da ke bacci akan kujera. ‘'Ya'ya na daga cikin babbar kyautar da Allah kan yi wa bawa. Wasu na nema da kuɗi ma basu samu ba, da ana siya kuma da sun siya ko nawa ne. Wasu kuma sai Allah ya ba su maza bai ba su matan ba, suna ta son mata basu samu ba. Wasu kuma matan Allah ya ba su bai ba su maza ba, amma ni sai Allah ya haɗa min duka biyu, ya bani maza biyu mata biyu a cikin shekara 11. Sai dai ya bani su a inda ni kaɗai nake masa godiya da kyautar da ya bani. Ni kaɗai nake kallon su na ji daɗi. Mahaifinsu kan ganin yake na tara masa tsufa, har yana guduna saboda haihuwarsu ta canza min halitta, na tashi daga budurwa zuwa mace mai 'ya'ya huɗu da ciki na biyar. Cikin da yake cewa na zubar baya buƙatarsa. Allah ya raya ku, Allah ya sa wa rayuwarku albarka, ya tsare min ku. Na faɗa ina ƙara shafa kansu. Sannan na miƙe tsaye na nufi kicin na kunna gas na haɗa musu ti. Na ba su sauran biredin da ya rage da safe, ni kuma na shiga ɗora girkin rana duk kuwa da ina jin cewar ba zan iya ci ba, amma dole na ɗora saboda yarana. Komai saboda su ne, zaman da nake da Aminu saboda su ne. Idan na fita na bar su ban san wace irin rayuwa za su shiga ba, ban san wace irin mace ce za ta rene su ba. Fatan shiryar da nake masa kuma ko bana aurensa ina masa ita, saboda na riga na haihu da shi. Ina cikin wanke shinkafa ne na ji yara suna murna. Oyoyo Anti Fa'iza. Ƙanwata ce wacce muke uba ɗaya da ita, sai dai Allah ya haɗa jininmu kamar 'yan ɗaki ɗaya. Ba ta ɓoye min komai, ni ma ba na ɓoye mata damuwata. ‘Yar aljanna, da aka faɗa miki kuma sai kika ji kika dawo gida kika zauna, har kina ɗora girki. Allah mai iko, da ya tashi sai ya mu uba ɗaya amma hali kowa da nashi. Jiyowa ne na kalle ta da idanuwana da suka kumbura, sai na ga hawaye na mata zuba, mayafinta kuma a hannu tare da jakarta. Da a ce kowace mace za ta yi irin zaman aure da kike da mijinki, da maza sun huta da ƙorafin matansu, kuma da kowane yaro mai uwa da uba bai girma ya ga iyayensa a raba ba. Kina da haƙuri Halima fiye da ƙima, sai dai haƙurin idan yayi yawa yana cutarwa. Abin ya wuce kanki, yanzu rayuwar 'ya'yanki ake neman lalatawa? Bai kamata ki yi haƙuri a nan ba. Sai da na haɗiye yawun bakina sannan na ce, inna ta faɗa miki abin da ya faru? Sai ta matso kusa da ni tana kallo na irin kallon nan na tsantsan tausayi. Mama ce ta faɗa min. Na rasa gane dalilin shirin da zaki. Ban san me yake damun iyayenmu ba. Dukkan su tsoron mutuwar aurenki suke ji. Mu kuma da muke gida suna matsa mana akan lalle sai mun yi auren. Suna matsa mana akan auren kowane irin namiji ne, saboda kawai mu bar gabansu mu kauce maganar mutane. Kuma ku da kuke da auren suna son ku yi zaman auren ko da daɗi ko babu daɗi, saboda gudun magana. Sun kasa gane cewa aure rai ne da shi. Idan lokacin mutuwar sa yayi dole ya mutu, idan kuma lokacin yin sa yayi dole sai an yi. Amma sai su ɗauki damuwar duniya su saka wa kansu. Yanzu so suke ki zauna da wannan mutumin da bai san darajar ki ba, kuma ki ƙyale ƙaninsa ya ci bilis kenan? Idan ma baƙin ciki kashe ki zai yi sai dai ya kashe ki? A'a, ba zan goyi bayan wannan abun ba. Ba za ki ƙyale mutumin nan ba wallahi. Ba ki faɗa min ba, amma na san Aminu ya ce miki yayi tafiya zuwa Kaduna. To wallahi tare da ƙawarki Sa'adatu ya tafi. Ki san Sa'adatun ƙanwar Basira ce. Ita kuma Basirar ƙawar ƙawata ce Rahila. To Rahila ce take faɗa min. Yanzu irin wannan mijin har abin so ne? Irin wannan mijin abokin rayuwa ne? Tsame hannuna na yi daga cikin shinkafar da nake wankewa. Na kalle ta na ce rayuwar Aminu da yake a yanzu bata dame ni ba. Shawara nake da zuciyata, amma gaba ɗaya na rasa abin yi. Maganar su mama zan bi ko kuma ƙwato haƙƙin ‘yata. Ta wani ɓangaren su mama suna da gaskiya. Idan har na fita ban san ya rayuwar ‘ya'yana za ta kasance ba. Idan kuma na ci gaba da zama to zan cutar da kaina. Dalili na farko da ya sa Aminu ya fara sakina saboda na yi faɗa da ƙanwarsa. Na biyu kuma saboda aikina da ya ce na bari, ni kuma na ce ba zan bari ba, saboda bai ɗauke min duka haƙoƙina ba. Akan hakan ya sake ni. Daga baya kuma ya ce ya yarda na dawo na ci gaba da aikina. Yanzu kuma saki ɗaya ya rage, idan ya sake ni babu zancen komawa. Saboda ya zama saki uku kenan kuma babu gyara. Kuma bana jin zan iya yin auren kisan wuta na saɓa mahalicina saboda ‘ya'yana. Idan har Aminu ya kuskura rabuwa da ni a yanzu mun rabu kenan har abada. Kuma ko da hakan yana nufin zan rasa ‘ya'yana.
Amma a yanzu da nake cikin igiyar aurena ina ta ƙoƙarin na zaɓa tsakanin auren, rayuwar 'ya'yana da kuma gobena. Duk namijin da zan aura da wani jin daɗin rayuwa da zan samu da irin soyayya da zai nuna min, zuciyata fa tana gurin 'ya'yana. Haka kuma idan na bar gidan Aminu kamin ya auri wata mata gurin iyayensa zai kai yarana. Idan ya kasance saboda fyaɗen da aka yi wa Namura na fita, tabbas ba za su taɓa son 'ya'yana ba. Idan kuma ya wani auren wace irin uwa zai auro musu? Amma ke kina da tabbacin cewa wata rana Aminu ba zai sake ki haka kawai biki masa komai ba, saboda ya gaji da zama da ke? A lokacin ne ma sakin zai fi miki zafi fiye da yanzu. Zancen ki zaɓi aurenki akan abin da aka yi wa Namura ma bai taso ba Halima. Ya kamata ki sani, ba Aminu ne kaɗai namijin aure ba. Kuma akwai yara da yawa da suke tashi babu uwa babu uba kuma su rayu, balle ke da kina da rai. Kar maganar inna da mama ya karya miki gwiwa. Kallanta nake maganganunta na shiga jikina ta kowace siga. Sai dai har yanzu idan na tuna maganar mama sai in ji kamar ba zan iya yin komai ba. Ita ce ta ƙara samun girkin, ni kuma na ci gaba da gyaran gidan kaina a kulle. Misalin 5 da 'yan mintuna ta tafi gida. Ni kuma na ɗauki wayata na kira Hajara. Bugu ɗaya ta ɗaga, sai na ji hayaniyar mutane da sauti na tashi. Halima, muna gurin biki ne, ga ‘yarki Amal ta dame ni da kuka wai ita momi momi. Na yi ‘yar dariya kaɗan ba don ina jin dariyar ba. To ai ya kamata ta dawo gida haka, rabanta da ni fa tun safe. Eh, dama da an gama bikin za mu dawo ai insha Allah. Ya jikin Namura? Abban su bebi ya ce min ba ta jin daɗi. Na so na shigo kuma sai na wuce, idan na dawo na zo, na san ke ma kina gurin aiki. Eh to sai kun dawo, a kula min da ‘yata. Daga haka na kashe wayar. Kamun na aje sai kiran Kabir ya shigo. Da har na yi kamar ba zan ɗauka ba sai kuma na ɗaga ina tunanin ko wata magana ce. Allah ya sa ba abin da ya faru tsakaninmu ne ya sa kika ƙi zuwa aiki ba. Ba na jin daɗi ne. Subhanallahi, kin sha magani? Allah ya sawaƙi, Allah ya baki lafiya. Oga Ɗahiru ma ya zo ya tambaye ki ɗazu, sai na ce masa kin je ganin wata ne yau ba za ki samu shigowa ba. Ina dai fatan ban yi laifi ba. Ba kai ba, na gode. Kamin ya sake cewa wani abin na kashe wayar. Na bar jikin dining ɗin ina ta tunanin yadda zan faɗa Aminu abin da ya faru. Na ƙyale shi har zuwa sai lokacin da ya dawo kamar yadda mama ta faɗa. Anya zan iya hakan kuwa? Ba zan bar Sadi ya sake ɗauko min yara daga makaranta ya kai su gidansa ba. Ba ma shi kaɗai ba. Ko mijin Hajara ba zan sake yadda ya kai yara na makaranta ba. Ni ce zan riƙa kai su da kaina ina ɗauko su. Amal ma ba za ta sake zuwa gidan ita kaɗai ba sai idan tana tare da ni. Ba zan sake yarda da kowa akan yarana ba, ko da kuwa mahaifinsu ne. Dole na fara faɗa masa a matsayinsa na ubansa kamin na ɗauki wani mataki ko kuma yin gargaɗi kar Sadi ya sake ɗauko min yara daga makaranta. Aikin nawa ma ina jin ajiyewa zan yi na tsaya na kula da yarana. Komawa ne dining ɗin na zauna na danna namba abban Namura na aika masa da kira. Na yi sa'a kuwa bugu ɗaya ya ɗaga da fara'arsa. Ko da ma bai ɗaga ba dama na yi niyyar aika masa da saƙo. Hello, ya akai? Komai ma an yi Aminu. Hankalinka a kwance kana can tare da wasu matan. Ka tsare musu haƙoƙinsu, mu kuma ka kasa tsare mana namu. Mu da Allah ya ɗora maka, mu da idan kai mana zaka samu lada. Tur da wannan ƙazamar rayuwar da kake yi. Zina har da matan aure? Duk karuwan garin nan ba su ishe ka ba sai ka nemi mai aure? To abin da kake aikatawa yau ka ji an aikata wa ‘yarka. Ka yi da ‘yar wani an yi da taka. Ka lalata rayuwar ‘yar wani an lalata taka. Ban taɓa zina ba. Kullum burina na kare mutuncin kaina da na ‘ya'yana, da na aurena da na iyayena da naka. Amma kai kullum burinka ka zubar mana da kima. Yau saboda abin da kake Aminu wani yayi wa ‘yarka fyaɗe. Tunda na fara jera masa zancen bai ce min uku ba har sai da na kai aya. What? Me kike faɗa? Wa aka yi wa fyaɗen? Uban waye ya taɓa min ‘ya? Kin je gurin shegen aikin ki kin bata a hannun wani an lalata ta ko? Wa ya sani ma ko a can gurin aikin naki kika tafi da ita kika sake ta? Saboda ke biki san zafin haihuwa ba sai san haihuwar kawai? Baki iya zama ki kula da su ba? To wallahi idan kin san wani ya taɓa min ya tun kamun na da ki tattara ina ki ina ki ki koma gidanku. Duk faɗan da yake a ɗaukar sa Amal ce aka lalata, ganin ita ce ƙaramar su kuma ita ce mara wayo sosai. Wanda ya lalata Namura a jininka yake, wanda kuka fito ɗaki ɗaya da shi, uwa ɗaya uba ɗaya. Sadi, Aminu Sadi ɗan uwanka, ƙaninka shi yawa Namura fyaɗe. Shiru ya na ‘yan wasu daƙiƙu kamin ya sake yin magana kamar a rikici. Kin san abin da kike faɗa kuwa? Sadi fa kika ce. Ta ya Sadi zai wa Namura fyaɗe? Kuma idan ma an mata uban waye ya ja mata? Da kin zauna da su kin kula da su wani abin zai same su ne? Ƙarya ma kike, Sadi ba zai wa Namura haka ba. Akwai dai abin da kike nufi. Me Sadi zai ji a jikin ƙaramar yarinya? Kuma ‘yata, wallahi ki yi a hankali da igiyar auren ki Halima. Mace kamar riga take a wuyana. Abin da kake ji a jikin wasu matan shi yake ji a jikin ‘yarka. Za ka gane kuma ba ni da hankali idan kotu ta ƙwatar mata ‘yancinta. Tar da uba irin ka Aminu. Na yi nadamar aurenka a yau.
Na tsane ka, bana ƙaunar ka Aminu. Kuma idan ka haifi cikin Zainab da Ibrahim ka sake ni ta cikin wayan nan. Abin da kai ma ‘yarka bai dame ka ba, sai wasu maganganun banza da wofi. Tur, na yi nadamar haihuwa da kai. Na gaji da aurenka. Yau ka baro garin Kaduna ka zo Gusau ka min saki 100 ma ba ɗaya ba. Na ƙarasa faɗa haka ina buga hannuna akan dining da ƙarfi. Yara na gaba ɗaya sai kallo na suke. Har Namra da ke barci sai da ta farka ta sakar min ido. Ina kallonta sai tausayinta da nawa ya rufe ni. Ban san lokacin da na fashe da kuka ba na dafe kaina. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na faɗa cikin kuka, sai Adnan ya nufo inda nake yana faɗin, yi haƙuri momi, sannu. A zatansa kaina da nace yana ciwo ne yake damuna. A dole na share hawayena na ƙirƙiro murmushi na miƙe tsaye na nufi inda Namra take. Kin tashi? Ya jikin? Ba na jin ciwon komai. Ta faɗa tana kallo na da idonta da suka yi ja saboda bacci. Sai kuma ta kwanto jikinta a jikina. Bari na kawo miki wani abin ki cikin ji 'yar kirki? Ta gyaɗa min kai, sai dai ina miƙewa tsaye daga kan kujerar ita ma sai ta sauko ta matsa kusa da ni kamar za ta shige cikina. Zauna bari na kawo miki. A'a, Uncle Abdullah ya ce na daina bari kina yin nisa da ni, duk inda kika je na biki, ko gurin aiki ne ma wai na biki. In ba haka ba Baba Sadi zai iya zuwa ya yanka ni saboda na faɗa. Kamin ne wata magana Adnan ne nufo inda muke da sauri yana zaro ido. Baba Sadi ne zai yanka ki? Me kika faɗa? Ba komai, zo mu je. Hannunta na ja ban bari ta sake cewa komai ba na nufi kicin ɗin da ita. A cikin gidan nan babu wanda ya isa ya zo ya taɓa ki. Ke ba a nan ba ma, ko a wani wajen bai isa ya taɓa ki ba. Ki kwantar da hankalinki kin ji ‘yar kirki? Na faɗa mata ina ƙoƙarin zuba mata abinci, sai ta fara motsa ido. Mama, ina jin tsoro. Ai Baba Sadi bai san kin faɗa min wannan maganar ba, kuma ba faɗa masa zan yi kin faɗa min ba. Don haka ki kwantar da hankalinki kin ji? Ta gyaɗa min kai. A plate na zuba mata abincin sannan na janyo hannunta muka fito falo. Na zaunar da ita ina ƙoƙarin bata abincin sai ta ce mun momi ban wanke baki ba. To je ki wanke. Bata man musu ba ta tashi zuwa cikin ɗakin su. Dama can Namra ba yarinya ce mai ƙiriniya da jan magana ba. Ko abu ne yake cinta yana da wahala ta iya faɗa maka. Ga ladabi da hankali kamar ita ce yayar Adnan. Duk abin da na sa ta yi take babu musu. Idan kuma na ce dena za ta daina. Ga jin ƙai, duk abin da ta samu ita dai momi momi. Rashin ji da ƙiriniya sai Adnan shi da yake babba, da kuma Aiman da ke bi mata, da kuma wannan ‘yar berar Amal. Ita kan fitinarta ta fita kowa, ga barna, komai ta ɗauka sai ta lalata. Waya ta ce da ke kan dining ɗin ta yi ƙara, sai na aje plate ɗin a ƙasa na tashi na nufi inda wayar take. Namba Abdallah na gani, har na yi kamar ba zan ɗauka ba sai kuma wata zuciya ta ce na ɗauka, wataƙila magana ce akan Namra. Assalamu alaikum. Na yi masa sallama da sanyayyen murya da ke fassara irin damuwar da nake ciki, domin ba ni da wani sauran kuzari a yanzu. Sai da ya yi shiru na ‘yan wasu sakanni sannan ya amsa mu. Wa alaikum salam. Halima, ya jikin Namra? Na san yanzu ta farka ko? Na gyaɗa masa kai kamar yana gabana, shi ma kuma kamar ya san abin da na sai ya ce good. Ki yi haƙuri ɗazu na faɗa miki maganganu marasa daɗi. Raina ne ya ɓaci shi yasa. Kuma don Allah Halima kar ki sawa kanki damuwa. Kar ki ji kamar ba za ki iya ba. Kina da ƴan uwan da za su iya goya miki baya ki yi komai. Kar ki bar Baba Sadi ya ci bilis. Zan ajiye wayar. Oke, ki kula da kanki. Sauke wayar ne ina tunanin ranar da Abdullah zai canza. Don wannan wa'azin ma yana yi min shi ne saboda ya san idan har na ce zan kwaci haƙƙin ‘yata to dole aure na zai mutu. Shi kuma abin da ya daɗe yana jira kenan tun kafin na haifi Namra. Ya ƙwallafa min rai kullum burinsa da addu'arsa aure na ya mutu. Shi yasa yake yawan faɗa min maganganu marasa daɗi akan Aminu. Ko da yaushe yana faɗa min bai kamata na zauna da shi ba. Ni kuma ina ɗaukar hakan da son zuciya da kuma son kai irin na bahaushen mutum. Ta ya za ka ƙwallafa ranka da son matar aure, matar wani, saboda kawai kana da alaƙa da ‘yan uwantaka? Wani lokacin har haukarsa nake gani, domin mutum mai hankali da tunani ba zai yi abin da yake ba. Ina cikin wannan tunanin na ji an buga ƙofar falon. Shigo, na faɗa domin na san ƙofar a buɗe take ban saka mukulli ba. Hajara ce ta turo ƙofar falon ta shigo tana ɗauke da Amal sai dariya take bakinta har kunne. Ni dai rayuwarta tana burge ni. Ita kam ta yi dacen aure ba kamar ni ba. Abu mai wahala ne ka ganta a cikin damuwa. Duk wani abin da take buƙata a take mijinta yake mata shi, sai dai ko idan ba shi da hali. Ga ‘yarki nan, duk ta ishe ni da kuka daga taimaka mata na je da ita gidan biki, sai ka ce sato ta ne. Na miƙa hannu don na karɓe ta sai ta ƙi zuwa, sai fushi take tana turo baki. Yi haƙuri Amal, ƙyale Mama Hajara, ai mun ɓata da ita. Ye, har da kayan afura aka saka miki? Yarinya ta yi gayu. Da kyar ta zo gare ni, shi ma da kuka, sai na rungume ta ina dariya. Sai dai dariyar da nake bai hana ƙawata kuma aminiyata ta fahimci ina cikin damuwa ba.
Halima, kamar akwai damuwa ko? Ɗagowa ne na kalle ta, kamun na ce wani abu Namra ta fito daga ɗakinsa ta nufo inda nake. Momi, ina abincin? Maman su Salma, ina wuni? Hajara ta amsa mata, ni kuma na faɗa mata inda tuwon yake. Ina cikin damuwa Hajara, damuwar da tafi koyaushe, kuma damuwar da za ta dawwama a zuciyata har abada, ko da kuwa an yi wa Sadi hukunci. Ban taɓa jin na tsani Aminu ba sai yanzu. Ban taɓa da na sanin auren Aminu ba sai yanzu. Ban taɓa jin na tsani rayuwa ba sai yanzu. Ban taɓa mafarki ko jin son mutuwa a kusa da ni ba kamar yau. Wallahi Hajara, ji nake kamar na sha wani abu na mutu na huta. Ina ma Allah bai halicce ni ba. Da duk wannan rayuwar ban ganta ba, ita ma da bata ganni ba. Da Aminu bai aure ni ba. Da hawaye nake maganar, hawayen da ban yi zaton akwai sauransu ba. Cike da tashin hankali take kallo na. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Halima, me ya same ki haka? Ban ɓoye mata komai ba, tun daga zubin farko na faɗa mata komai ina kuka. Ita ma fashewa ta yi da kuka, ta sa hannu biyu ta dafe kanta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka tsayar mana da wannan abun a nan. Sannan ta ɗago ta kalle ni. Ban taɓa jin uba kamar Aminu ba. Ta ya za a yi wa ‘yarka fyaɗe kuma ka tsaya kana ƙaryatawa? Ai ko ubanka aka ce ya yi wa ‘yarka fyaɗe bai kamata ka ƙaryata ba. Saboda duniyar nan ta lalace. Amma ke yake ɗora wa laifi? Da ya tsaya ya kula da iyalinsa yadda ya kamata kuma ya tsare mutuncin kansa, hakan zai faru ne? Ban taɓa goyon bayan ki wa Aminu komai ba. Ban taɓa goyon bayan ki kashe aurenki ba. A kullum ina cikin addu'ar Allah ya karkato da hankalin mijinki gare ki. Amma yau ka ba zan goyi bayan ki akan wannan maganar ba. Gobe zan je ne wasu mama magana. Zan fahimtar da su abin da suka kasa fahimta. Zan kuma tsaya wa Namra sai inda ƙarfi na ya ƙare. Saki ne dai ko? To Aminu ya sake ki. Abban Afra zai aure ki insha Allah. Ko kin yi lalacewa da kika rasa mijin aure, ba za ki rasa nawa ba. Kallon ‘yar uwa nake mata, ba ƙawa ko aminiya ba. Na san yadda Hajara ta ɗauke ni da yadda take ji na, za ta iya min komai. Ko da ba na raye, balle kuma tana ganin idona. Sai dai na san abin da ta faɗa ta faɗa ne kawai yanzu saboda ranta a ɓace yake. Domin babu macen da za ta yarda mijinta ya auro mata ƙawarta da amincewarta. Mai saurari, wai haka ne? Shin anya da gaske Hajara za ta yarda mijinta ya auri Halima? Me zai faru idan Aminu ya dawo? Zai ma yarda ya saki Haliman kuwa? Kun san fa wani lokaci idan mace ta nemi saki yana wahalar samuwa. To ko dai ya za ta kasance, mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.